Assalamu alaikum. Na latso kan wannan saƙon da ɗan Asabe turo. To abinda abun yake ya ƙunsa dai a taƙaice, shi wannan hoto na wanda aka fara turawa na Zizani. To a taƙaice dai kawai, ko in ce a gurguje, abin da yake ƙunshe da shi shine a cikin junte ɗin da suka yi juyin mulki ƙarƙashin Tchiani, an samu tarwatsewa, ya tarwatse, an samu rarrabuwar kawuna kaman ɓangare, an samu rarrabuwar ɓangare uku a cikinsu. Akwai ɓangaren shi Mamman Sani, wanda yake kwamanda ne na Opération Face à la CEDEAO da suka naɗa, shine zai jagoranci sojoji waɗanda za su yi fuskanci CEDEAO idan ta shigo Nijar. To kuma shi suke zargin shi da haɗa kai da France da kuma wani da haɗa kai da wasu manyan sojoji na daga cikinsu, kan cewa France ta haɗa kai da su da kuma CEDEAO, maimakon su kai ma CEDEAO hari, za su dawo su kawo ma wannan junte ɗin hari, ma'ana za su taimaka ma CEDEAO. Sai kuma groupe na biyu shine groupe ɗin Sallau Muhammad Barmu, wanda ake cewa Musab Muhammad Sallau Barmu, shine chef d'état major na armée. Yawwa, na ainihin na armée na wannan ainihin ƙungiya tasu ta wanda suka yi juyin mulki. Shi kuma kamar yadda suka rubuta, sun ce yana zagaye ne da Amerikawa. Wato ma'ana shi yana Amerika ta yi amfani da shi ko za ta yi amfani da shi a wurin kakkaɓe Tchiani maimakon a kakkaɓe ECOWAS. Yawwa, kuma akwai na uku shine shi kanshi wannan Ibro da ake magana, shi kan kanshi tsakanin shi da shi Tchianin akwai 'yar ƙasa, ma'ana akwai rashin jituwa tsakaninsu. So shi ne ake magana a taƙaice kan cewa akwai yiwuwar za a yi amfani da su don kakkaɓe waɗannan sojoji na sama, wato ma'ana don kashe waɗannan sojoji waɗanda suke shugabantar junte ɗin sojoji na Nijar na yanzu. Shugabannin kenan daga Tchiani abin da ya yi ƙasa. Yawwa, to shine ina ga a taƙaice dai bayanin da abin ya ƙunsa kenan, ba sai an ɓata lokaci ba. A cikin sojoji wanda suka yi juyin mulki sun kasu kashi uku daga cikinsu, kuma kowanne ana zargin shi. Saboda haka kun ga a tsakaninsu ma ba jituwa kenan tsakaninsu. Wancan duk da an mashi makami an ce shine wani, to amma ba a yarda da shi ba saboda ana ganin alamun kaza. Yawwa, duka daga ciki kowanne alamu ya nuna cewa kowanne ga ɓangaren da ya nufa, kuma duka za su dawo ne gaba ɗaya baki ɗayansu waɗannan guda biyun su yaƙi Tchiani da mutanen shi. Shi kuma gudan shine wannan Ibro ɗin wanda ake nuna hoton shi yana bayani a stade, wanda tsohon dogari ne in kun kula na shugaban ƙasa Bazoum. Tsohon dogarin shi ne, to shi ne ake magana tsakanin shi da shugaba Tchiani ɗin ba su jituwa. To kun ga abin addu'a tana ƙara ƙarfi, tana ƙara shigar su, tana ƙara wargaza tsakaninsu. Dama mu abin da muke buƙata kenan, Allah ya kawo mana wannan lokacin. In Allah ya so yarda, kamar yadda muke jin labari, so insha Allahu bisa dukkan alamu tsakaninsu ma za su fara yaƙar junansu tukuna kamin Lokacin da ECOWAS Allah zai bata dama ya bata izini ta faɗo Nijar in Allah ya so, da kuma haka muke buƙata insha Allah. Assalamu alaikum.